Hularka na fitowa.
Allah ya ƙara lafiya! Allah ya ƙara lafiya! Wadalla da.
Za mu kirawo mutum uku daga cikin mawallafa don su gabatar da waƙar jam'iyya da manyan baƙi a abokan yanzu. Za mu fara da Hamza Sa'idu, amma minti ɗaya kawai za mu ba su. Hamza Sa'idu, DJ, DJ, Hamza Sa'idu, minti ɗaya.
Allah taimaki sarkin yaƙi. Yaƙi na turaki. Sarkin yaƙi na turaki. Ƙara lafiya. Ba ƙara. Waɗancan mutane ne ba wanda ya kamata a ce na a tokare nan gurin akwai.
Bayan yawa to yanzu mun samu abin magana duk da lokaci da Allah waɗannan mawallafa da mawaƙa da Allah da Allah za ku afuwa duba da wani lokaci kamar yadda manyan baƙi suka nemi alfarma. Amma dai akwai su ɗan kuda sabo wanda yake ta ƙoƙarin shi ma ya gwada fasaha sa musamman ba ko za mu ba shi lokaci. Ba shi? To da Allah yanzu za mu kirawo wato Masaudu Mato Garo domin shi ma ya ci gaba da gabatar da wannan program da muke a kai yanzu. Masaudu Mato Garo, bismillah.
To, kamar yadda ake gani a daidai wannan lokaci, manyan baƙi sun riga sun gama hallara a wannan guri, kuma muna yi musu barka da zuwa. A gurguje, bayan mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kabo, Alhaji Yahaya Hussein Baskore, ya kammala jawabinsa, za mu kirawo wakilin mai girma sanatan Kano ta Arewa a majalisar dattawan Najeriya, Barau Jibrin Maliya. Gabatar da jawabinsa. Wakilin mai girma distinguished Sanata Barau
Kai ka da mun kai babba.
Shima Abdulkadir Sarki Kano a bismillah.
Mama Saudu, magana ta ƙare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. APC. A Kabo, a mazaɓar kuma Kabo.
Mazaɓar ka ce.
Babban mazaɓa.
Ya zama ka bakaniken.
Sanata Barau Jibrin.
Lafiya bakaniken siyasa.
APC. APC.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, ɗan takarar mataimakin gwamna, Honorable Murtala Sule Garo, wanda zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kano yake wakilta a wannan guri, Honorable Ayuba Labaran Gari.
Lafiya mai turki.
Mai girma ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Gwarzo da Kabo, Honorable Abdullahi Ma'azu Baban Gandu. Mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kabo, Honorable Salisu Kabiru Kabo. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka, Alhaji Yahaya Basko da Kabo. Mai girma babban hadimi ga zababben sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin CON, sanatan da yake wakiltar wannan yanki a Majalisar Dattawan Najeriya, Alhaji Ahmad Suleiman Kano, sauran shugabanni, musamman shugabannin jam'iyyar APC na wannan mazaɓa tamu mai albarka, da iyayenmu dattawa na wannan jam'iyya a wannan mazaɓa tamu, da manya-manyan shugabanni daga ƙaramar hukumar Gwarzo da ƙaramar hukumar Kabo da sauran mazaɓinmu guda tara har da Kabo mazaɓar 10. Muna miƙa godiyarmu ga dukkanin shugabannin tsaro, matasa, mata, iyayenmu da dukkanin 'yan social media da 'yan gwagwarmaya, mafarauta. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna yin sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano wanda yake wakiltarsa, Honorable Ayuba Labaran Dirin, da dukkanin sauran shugabanni, muna cike da farin cikin yi muku barka da zuwa wannan mazaɓa ta Kano. A madadin zababben sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin CON, sanatan da ke wakiltar wannan yanki a Majalisar Dattawan Najeriya, muna farin cikin shaidawa dukkanin al'ummar jam'iyyar APC na wannan mazaɓa da ƙaramar hukumar Kano da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Da girma sanatan Kano ta Arewa da dukkanin sauran shugabanni da suke wannan guri, musamman wayannan jagorori namu da suke a wannan ƙaramar hukuma, kwamishinan ƙananan hukumomi, ɗan takarar mataimakin gwamna da zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Arewa da shugaban ƙaramar hukuma, an gabatar da managartan ayyuka a wannan ƙaramar hukuma tamu, wanda lokaci da dama ba zai ba mu ba don gabatar da wayannan muhimman ayyuka.
Shugaba babu ƙorafi, injiniya ya komai.
Saboda haka muna cike da farin ciki shaida muku da girma sanata yana umarni ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC da su fito su yi zaɓen jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Kasancewar nasarar jam'iyyar APC ita ce tabbatar da kawo managartan ayyuka da inganta rayuwar al'ummarmu. Wannan muna ƙara tawassali ga wayannan aikace-aikace bisa jagorancin wayannan shugabanni namu. Al'ummar wayannan mazaɓa ta mu ta Kabo da ƙaramar hukumar Kabo za su fito kunsu da kwarkwata domin zaɓen jam'iyyar APC. Idan ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ka zaɓi tabbatar da wayannan managartan ayyuka a ci gaba da yi. Idan ka zaɓi Gawuna Garo, ka zaɓi yadda za a ci gaba da tabbatar da wannan ayyuka. Musamman uba zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Arewa, wanda idan Allah ya sa ya sake komawa sanatan Kano ta Arewa a karo na uku, ba sanata kawai ka zaɓe ba, shi ne shugaban majalisar dattawa da izinin Allah. Muna ƙara shaidawa al'ummar mazaɓar Kabo da dukkanin al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Idan ka zaɓi Alhaji Ayuba Labaran Kabo, ba ka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar jiha ba kawai. Mune masa kyakkyawan zato zai zama sifika a jihar Kano insha Allah. Muna fata idan Allah ya sa aka zaɓi Honorable Abdullahi Ma'azu Baban Gandu a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwarzo da Kano, muna tabbatar muku za mu samu cikakken gudunmawa da kuma babban kwamiti wanda zai ci gaba da haɗuwa kai da fata da zababben sanatan Kano ta Arewa don kawo mana gartan ayyuka ga wannan ƙaramar hukuma tamu da mazaɓa baki ɗaya. Muna buƙatar mu a godiya, muna ƙara yin godiya ga dukkanin al'ummar da suka samu halartar wannan taro. A madadin zababben sanatar Kano ta Arewa, yana miƙa godiyarsa gare ku kai tsaye don tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Muna godiya ƙwarai da gaske yadda Allah ya kawo kowa nan lafiya. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. APC! APC! Najeriya! Najeriya! Jihar Kano!
Mai girma Barau Jibril Maliya CON na aiki daga sama har ƙasa. To muna fatan al'ummar Kano za a karɓi wannan umarni na mai girma Sanata Barau I Jibril Maliya CON, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Arewa. Yanzu a gurguje, bayan jawabin Honorable Hashimu Abdulkadir Sarki, wakilin Sanata Barau, za mu je ga wakilin mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Excellency Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. A madadin tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. Mai unguwa Bodo, sai ka matso kawo podium domin gabatar da jawabin Excellency
Ba wani ku kira kawai.
Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo.
APC! APC!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Kano!
Sai Gawuna Garo!
Kano!
Sai Gawuna Garo!
Kano ta Arewa!
Sai Maliya!
Gwarzo Kabo!
Sai Baba!
Kabo!
Sai Arewa!
A madadin Injiniya Abdullahi Gwarzo na tsaya a nan gurin fatan alheri, duk da yake akwai uzurruka suka hana ya zuwa, ya so a ce ya zo cikin garin Kabo domin duka wannan kamfen da za a yi a cikin garin Kabo. Allah bai nufa ba, amma ya kuma wakilce shi ne fatan alheri, ne kuma fatan alheri. Allah za a yi taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai da gaske wakilin tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. A gurguje za mu kirawo mai girma ɗan takarar majalisar wakilai. Za mu kirawo mai girma ɗan takarar majalisar wakilan tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo, Honorable Abdullahi Mu'azu Baban Gandu, Injiya Baban Gandu na kowa. Baban Gandu a gidan Baban Gandu na yi muku sallama. Abdullahi Mu'azu Baban Gandu, ɗan takarar majalisar wakilan tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Gwarzo da Kabo. Kuma mune maka barka da zuwa.
Mata ba sa ji, kuma ba mu ga alamar matan nan sun san me ake ba. APC! APC! Alheri! Alheri! Yaki! Yaki!
Ta yi cikakken kuma ta nuna ita ce uwa, ita ce kuma babban mazaɓa, domin
Wannan taro da ake, ko ɗan takarar gwamna ne ya zo wannan mazaɓa aka yi wannan taro, to hakika ya tabbatar da cewar ya ci zaɓensa a jam'iyya mai alamar.
Baban Gandu! Baban Gandu!
Jama'ar wannan mazaɓa, muna yi muku godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara jan hankali da roƙon arziki da ranar a fito yara da manya, maza da mata, a zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya tun daga sama, tun daga sama, tun daga sama, tun daga Bola Tinubu, daga Bola Tinubu. Jama'ar ƙaramar hukumar Kabo, idan muka shiga mazaɓu, su ce wai idan ka gama ka karya kujerar. So ni kuma ina faɗa, in ya gama kujerar ya ɗauke ta kai ta garin dirin a ajiye ta, ta zama kujerar tarihi.
Ya zama tarihi.
Jama'a ƙaramar hukumar Kabo, ina so muku wannan zaɓe da za a yi nan da kwana 60, zaɓe ne wanda zaɓe ne wanda insha Allah idan an zaɓe shi yana da sanar president. Zaɓe ne insha Allah idan an zaɓe shi ya sake dawowa, zai zama shi ne speaker na jihar Kano in Allah ya yarda. Idan Allah ya kai an yi zaɓe, ƙaramar hukumar Kabo ta rabauta da kujera guntumemiya wadda take mai ta mataimakin gwamnan jihar Kano. Ina so in gaya muku cewar alfarmar da ke cikin wannan zaɓe da za a yi da kwana 60, idan jam'iyyar APC ta kai ga nasara, to ba ƙaramar alfarma wannan ƙaramar hukuma ta Kabo ta rabauta da su ba. Idan ka shiga lunguna da sako, kaga irin ayyuka da aka malalo wanda mai girma distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ya bayar, wanda mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano ya malalo, wanda mai girma ɗan majalisar jiha ya malalo, wanda mai girma ya malalo. Wannan ina so in tabbatar muku cewa idan aka zaɓi jam'iyyar APC, to da izinin Allah abubuwan da suka fi waɗannan ma za su ƙara tabbata da izinin Allah. Ina so in ƙara tabbatar da al'umma cewar zaɓar jam'iyyar APC shi zai ƙara tabbatar da walwala da zaman lafiya da ayyuka da alkhairi a ƙasa baki ɗaya har zuwa mazaɓunmu wanda kansiloli suke wakilta. Ina son ƙara jan hankali in kuma yi tuni, akwai rijistar zaɓe a hukumar zaɓe da dama ga waɗanda suka sabunta rijistar su. Suna nan an kawo, ana kiran al'umma su je su rinka karɓar wannan katin zaɓe nasu, domin wannan wata da za mu shiga sabuwar shekara na January 2023, a cikin watan za a rufe karɓar rijistar zaɓe. Saboda haka duk wanda ya san ya je ya sabunta rijistarsa, duk wanda ya san ya je ya sabunta rijistarsa, to ya ɗauki wannan takarda da aka bashi ya je ya kai ta a duba, idan nashi ya fito za a ɗauka a bashi ya je ya adana, ya jira nan da kwana 60 ya fito ya kaɗa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. A jama'ar ƙaramar hukumar Kabo, ina son tabbatar muku cewar zaɓen da za a shiga, jam'iyyar APC ita za ta yi nasara tun daga sama har ƙasa. Ina son tabbatar muku ba ma gudu, ba ma ja da baya, ba ma jan fitila, amma idan an taɓa ma a shirye muke. Duk wanda ya buɗe baki ya ce mana kule, za mu ce masa cas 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 cas. Mu kare mutuncin jam'iyyar mu, a shirye muke mu kare martabar shugabanninmu, a shirye muke mu kare martabar 'yan takarkarinmu, a shirye muke mu kare martabar magoya bayanmu. Kamar yadda Magoya bayan mu suke ƙoƙarin kare mutuncin mu, su tabbatar da mu akan kujerun da al'umma suke fatan su naɗa mu, mu je mu wakilce su. Sannan idan Allah kai muka nasara, ko kuma mu zo mu yi musu abubuwa na alkhairi, na gina gari, na gina al'umma, na taimakekeniya na yau da kullum da izinin Allah. Ina so in tabbatar muku, insha Allahu rabbi, wannan kujeru da za a zaɓa tun daga Bola Ahmed Tinubu har Ayuba Labaran Turin, ba za a yi da na sanin zaɓar su ba a Najeriya. Ina so ƙara tabbatar muku, ku zauna lafiya, a yi zaɓe lafiya, a yi kamfen lafiya. Amma ina ƙara tabbatar muku da cewa ba ma ɗaukar raini, ba kuma za mu yarda da raini. Ba ma ɗaukar raini, ba kuma za mu yarda da raini ba. Amma kullum muna roƙo yadda ake tafiya kamfen lafiya, to a yi su lafiya a gama lafiya. Kowa ya ga yadda muke taro na cika baki a jihar Kano, matashi sama da mutum miliyan 1. Amma tun daga gidan mai martaba sarkin Kano har Ƙofar House har filin sukuwa, babu wata bana ko fasta ta jam'iyyar adawa guda ɗaya da muka buga. Wannan ya sa kowa ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce mai son zaman lafiya. Gwamnatin mu ce, mu muka yi aikace-aikace, ba za mu lalata ba, ba za mu sanadiyar a lalata ba, kuma in an lalata ba za mu bari. Saboda haka ina ƙara jan hankali jama'a a fito, maza da mata, manya da yara, a ƙara jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Ina so in tabbatar muku, duk wani wanda zai muku barazana, ina so in tabbatar muku duk wani wanda zai muku da propaganda, ina so in tabbatar muku duk wani mutumin da zai zo muku wata burga, ku gaya masa ƙaryarsa ta sha ƙarya. Mu muke da al'umma, mu muke da gwamnati, mu muke da 'yan dangwale. Saboda haka zaɓen da za a yi a shekara ta 2023, ina so in tabbatar muku jam'iyyar APC za ta ci zaɓe tun daga sama har ƙasa da izinin Allah.
To bayan wannan jawabi na mai girma ɗan takarar majalisar wakilan tarayya da wakiltar ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo, Honorable Abdullahi Mu'azu Baban Gandu. Kafin mu je ga jadawali na gaba, muna son mu sanar da mahalarta wannan taro cewa idan kana da wani ɗan uwa ko ina yake a duniyar nan, duk inda yake a duniyar nan kuma yana so ya kalli wannan taro kai tsaye da ake gabatar da inda yake a duniya, a gaya masa cewa ya shiga cikin Facebook ɗinsa ya tafa MASTV, MASTV 4U 4 ɗin ta lamba, MSATV 4U 4 ɗin ta lamba, ko ina mutum yake a duniya ka gaya masa ya shiga YouTube ko ya shiga Facebook zai gani wannan taro kai tsaye. Yanzu haka tun da aka fara ana yaɗa shi kai tsaye a Mass TV 4U a YouTube da shafin Facebook. A gurguje za mu kira mai girma mai masaukin baƙi, shugaban ƙaramar hukumar Kabo, mai ilimi, mai ilimi, dan da ilimi, Honorable Salisu Kabir Kabo, mai masaukin baƙi a wannan taro. Da izinin ka mai girma shugaban ƙaramar hukuma yake miƙa maka wannan abin magana domin gabatar da jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. APC, APC, Nigeria, Nigeria, Kano ba, Kano ba, Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Gwarzo Kabo, Gwarzo Kabo, Majalisar Jiha, Majalisar Jiha.
Mataimakin gwamnan mu na gobe da yardar Ubangiji, wanda kakakin majalisar jihar Kano mai jiran gado a zaɓen 2023, Alhaji Ayuba Ramalan yake wakiltar shi. Mai girma ɗan majalisar mu mai jiran gado, Alhaji Baban Gandu Ma'azu Gwarzo. Mai girma distinguished senator, wanda shi ma nan da 'yan kwanaki kaɗan zai zama senate president da yardar Allah, wanda Alhaji Hashimu Sarki da Alhaji Ahmad Suleiman suke wakiltar shi a wannan guri. Mai girma shugaban jam'iyyar mu matakin ƙaramar hukuma da 'yan kwamitin zartarwar shi da shugaba da sakatare da suke a wannan guri, SA na gwamna Alhaji Mahmud Aji, SSA na gwamna da suka hada da Alhaji Muhammadu Tsoho, Alhaji Hamza Umar, Alhaji Aminu Usman, masu girma 'yan social media, mafarauta, jami'an tsaro, uwa uba iyayenmu mata, dukkanin mutane da suke wannan guri, musamman 'yan jarida da suke yada wannan labarai a kafafen yada labarai na duniya. Dan na son tabbatar da mutane da suke wannan guri a yanzu ana kallon mu a kafafen yada labarai na duniya live a tauraron ɗan adam. Saboda haka ina gabatar da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, daga dukkan alamu ganin ba a wannan mazaɓa ta Kano, wannan ya nuna zagayen da muke yi don buɗe ayyukan alheri da gwamnatin jihar Kano ta samar da kuma ƙaddamar da sababbi da ba da tallafi a cross mazaɓu 10 a wannan zagaye na wannan karan. Wannan shi ne yake nuna mun zo ƙarshen wannan zagaye tun da mun dawo ƙaramar hedikwata ƙaramar hukuma. Gashi a ƙaramar hukuma hedikwata garin Kano muna yin wannan zagaye na ƙarshe kafin kuma jagoran mai sake bujiro da wani abin alheri, domin da shi da Barau Maliya sun tabbata an dinga yin wannan empowerment kenan daga nan har 2027, ba wai 2023 ba. Muna da tabbacin in Allah ya so ya yarda gwamnati tana nan tare da APC, ba abin da zai girgiza jam'iyyar APC. Wanda suke wannan guri da wanda suke kallon wannan taro, karamar hukumar Kano babu shakka, babu haufi, babu kokonto, ta jam'iyyar APC ce. Wannan gari shine garin Murtala Sule Garo, wannan gari shine garin Maliya, wannan gari shine garin Ayuba, wannan gari shine garin Baban Gandu, wannan gari shine garin Yahaya Usaini Baskore, wannan gari shine garin Alhaji Salisu Kabiru Kano. Saboda haka wanda baya jam'iyyar APC yana yin wani abu ne don ya samu abin shan koko, ba don samun nasara ba. Ba ma jin haushin wanda baya yin abin da muke yi, da mun san ba zai nasarar da muke ita ba da yarda Allah. Ko mun sani jam'iyyar APC ita ce da mulki, ita za ta ci gaba da samun mulki. Saboda me? Saboda Allah ya ce in ka kyautata zai kyautata maka. Kuma jam'iyyar APC tun da muka fara zagayen mazaɓu goma nan, ba inda muka je ba mu buɗe ayyukan alheri ba, ba inda muka je ba mu kaddamar da ayyukan alheri ba, ba inda muka je ba mu gaida malamai da sarakuna da masu unguwanni da iyayen mu mata ba. Jam'iyyar APC ta yi da dattawa, ta san darajar su, ta san darajar mata, ta san darajar matasa, ta san darajar jami'an tsaro, ta san darajar mafarauta, ta san darajar duk ɗan adam da ke wannan lafiya ta mu. Saboda haka muna tare da kowa, kowa yana tare da mu. Wanda baya tare da mu shine yake mai yankakken baya, mai tarihin siyasa kusa karewa. Duk wanda ya tsaya takara a wata jam'iyyar da ba jam'iyyar APC ba, ya tsaya ne don a lissafa shi a wanda aka kayar a bayan zaɓe ya tsaya.
Ba zai ci ban Allah yadda.
Ba ma jin haushin wanda ya tsaya takara a wata jam'iyyar, domin da bai tsaya ba, ba za a ce an kada wani ba.
Haka yake.
Saboda haka alhamdulillah ya taimake mu domin mu samu daɗin cewa an kada wani, an kada wani, an kada wani. Mu mun san namu in Allah ya so ya yarda ya haye. Alhamdulillah, alhamdulillah, ni yau cikin farin ciki nake, maza da mata an fito an nuna karamar hukumar Kano ta Ayuba ce. Ayuba bayan ya ci zaɓe zai zama kakakin majalisar dokokin jihar Kano. Murtala Sule Garo bayan ya zama deputy gwamna, gaba kaɗan zai matsa gaba wannan kujerar ta gwamna zai hauta da yarda Allah. Barau Jibrin bayan ya zama sanata zai zama senate president insha Allah. Saboda haka ku gane mutanen Kano local government. Muna da jiniya guda uku a 2023. Muna da jiniyar deputy gwamna ta farko kenan. Muna da jiniyar sifika na jihar Kano House of Assembly. Muna da jiniyar senate president a matakin Najeriya. Kana kuma muna da chairman na appropriation committee na majalisar dokokin Najeriya ba Saboda haka ni ina ganin in dai ba makaho ba ne mutum, In dai ba mutum wannan larura ta sanyi ta sa ya manta hankalinsa a wani guri ba, bai kamata ya samu kansa a wani gurin da ba jam'iyyar APC ba.
Baba Gandu.
Domin in dai Kano kake ƙauna, kaga titunan da Maliyo ya yi, yanzu da ina lissafa HOD, HOD, SA, SA haka ne, saboda Sule Garo ya kawo mana HOD, HOD, HOD. Haka ya ya kawo tituna kamar su gurin wannan gidan ma an saka ya ga gashi nan. Ba za mu iya cewa ga aikin da Barau ko kwamishina Murtala Sule Garo suke Kabo lokal government ba, saboda babu lokacin lissafa su. Idan za mu lissafa ayyuka, to sun fi yawan garuruwan ma da muke da su. So ni ina ganin wannan alheri, mutum yana ji yana kallo, ka ce ba za ka kai kanka hannun dama ba, to sai mu ce dama can mutum bai bi da hannun dama ba, ko da yake kuna da hannun dama. Saboda haka ba ƙaramin nasara Allah yi mana ba, ba ƙaramin baiwa Allah yi mana ba da ya ba mu a jam'iyyar APC. Mune wa Allah godiya da ya ba mu a jam'iyyar APC tare da Barau Maliya na bugan Sule Garo, tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamnan gobe, mataimakin gwamnan gobe, Senate President na gobe, Speaker na gobe, Appropriation Committee na House of Assembly na Nigeria, House of Rep na gobe. Saboda haka dukkan mutanen da suke wannan wuri, ina taya mu murna kafin 29 ga watan 5 na shekarar baɗi, mu je Abuja, mu je Kano, sai ka zaɓi inda za ka je. Cikin ƙaramar hukumar Kano, wani yana Amurka House, wani na National Assembly, wani na Amurka Secretariat, wani na gidan na National gidan Speaker, kowa sai ya samu inda zai zauna domin faɗin wani abin ya faru da muna wa Allah godiya da ya ba mu Dr. Murtala Sule Garo, ya ba mu Barau Jibrin a wannan yanki namu. Allah ya cika musu burinsu. Ina godiya ƙwarai da gaske yadda aka zo wannan guri lafiya. Ina fatan Allah zai da kowa gida lafiya. Tun da muka fara wannan zaɓe yau sati 3 kenan, har yanzu ko ɗan tsako ba mu taɓa wani ba, ba ce wani abu ya mutu ba, ba mu taɓa kayan wani ba, ba mu taɓa bani wani ba, saboda ba ma fushi da bani da ba tamu ba, saboda mun san cikon guri ce. Da Allah ko mun ga tafi ƙyale ta ba abin da zai dan mu za mu ji daɗin lissafawa. Masu hoton da ke cikin waɗancan banonin su ne muka kayan na ɗaya, su muka kayan na biyu, su muka kayan na uku, su muka kayan na huɗu. Ku daina cire musu ba musu kayan su ba. Mun ga su ba su ba su saboda mu rinka nuna mun kare wani, mun kare wani, mun kare wani, mun kare wani. Ba ma jin haushi su domin mun san ba za su iya da mu sai Allah. Assalamu alaikum.
Shugaban majalisar dokokin jihar Kano mai jiran gado, zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar
Ana buɗe wasu kuma suna su ci. Ya ma Eh wallahi. Kin ga jiraki. Hawa. Ga ga oga, ga ga oga. In ka yi ta turo mu.
Zan sa abu. Kai da ƙaramin su, kai da babban su.
Ka san 15,000 ne, ya cire 5,000 kuɗin mai, 10,000 kuma ne na ce mai ba 1,500, ya ba yi sallah 15, ya ba
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
6 da 5 ga 5, 6 da 5, ya ce wani 3 da 5, wani 3 da 5 zai ba mu wani abu. 10,000 ya cire da
Za mu kira Musa Abdulwarisu. Ina Musa Abdulwarisu? Ga gudunmawa a ƙarƙashin jagororin jam'iyyar APC, Alhaji Murtala Sule Garo da Sanata Barau Jibrin da Baban Gari da Kabiru Kabo. Wannan an baka domin ka je ka ci gaba da gudanar da harkar shayi a kuma fom da za ka cika. In baka iya ba, ka tambayi wanda ke kusa da kai, ka nemi mutane a cika su da izinin Allah su ma su gaba da kasuwanci wannan tafiya. Akwai Murtala Awwal daga Kaduna wanda zai wakilci 'yan kasuwar mu na Kaduna. Yana ina Malam Murtala Awwal? Ga wannan tallafi da aka baka na wannan ƙaramar hukuma, muna fatan Allah ya sa amfani da shi yadda ya dace. Sai Malam Gali Rabiu, shi ma ne daga Kaduna, ya zo ya mai ga da muke gudanar taron jam'iyya, kai ma ga taka gudunmuwa nan da izinin Allah. Alhamdulillah, taro ya zo ƙarshe.